Ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Gida, ko za mu so mu ji sunanka da kuma
Sunana Ali Gurub Ibrahim, Vice Chairman na kasuwan Bauchi Maɗinka Association.
Malam Ali, barka.
Ya barka dai.
Ya muka ji da wannan matsaloli da suke faruwa?
To alhamdulillah wallahi.
To ko me zaka iya cewa game da wannan mutane da suke hada-hada? Na ga wasu unguwannin ba a samun matsala, amma kuma nan mutane suna fitowa kaɗan kaɗan. Me zaka ce game da wannan?
To a hakikanin gaskiya ka san abu ne ya kace wai in abu yayi yawa sai ga an samu abin nan, saboda mutane an matsa mutane. Ko ba gaskiya ba, an matsa mutane kuma mutane sun dan matsa saboda dalilin rayuwa. Ka san shi matsalar ciki kamar ciro ne, in ya fara kuka nan nasa dole wani ko zai fito ya samu fiye wata ne sha, sai ya dan samu sha ya koma.
Gaskiya kuma baka tunanin ana taimaka ma mutanen ne zaman da ake su a gida?
A wannan gaskiya abubuwan da gwamnati ta yi na wajen tsare mutane, gaskiya tsakani da Allah an taimaki mutane. Ko ba gaskiya ba, an taimaki mutane saboda wannan abu an ce mai yaɗuwa ne. Sai abin da yake yaɗuwa kuma kaga da kamata a ce an ɗauki matakin da za a hana yaduwan. Dan tsakanin Allah in aka ce yau mutum ya kama a gida, yana yiwuwa shi mutanen gidan su zama affected.
Gaskiya ne.
Wannan kaga ba ƙaramin matsala ba ne. Yawa babban dai matsalan da ya zo wanda ke gaban mu dai tsakanin Allah shine dai wannan coronavirus ne, honga ɗin nan ita ce take gaban mu gaskiya.
To ko game da irin tallafi da gwamnati take badawa, ya taɓa yin ku an samu ko kuma dai sai a
Ni dai gaskiya ina da 'ya'ya watan 20 yanzu, gaskiya ni ba wanda ya bani gwangwani guda na shinkafa. Eh, sai dai wanda aka ba su ina musu manna, amma ni ba wanda ya bani komi. Eh, gaskiya abubuwa dai suna tafiya, gwamnati na iyaka ƙoƙarin ta abin da take, ko ba gaskiya ba. Tunda an ce ana bayarwa din, sai dai kuma ya kana ana yi wa in rijiya ta ba da ruwa, to wajen jawo wannan sai wani ya jawo kawai zuba a cikin aljihun shi.
Gaskiya.
To wannan shi babban matsalar Najeriya ne, ko a ina za a samu wannan matsala.
Gaskiya.
Eh, ko a ina za a samu matsalar, ko a masallaci ne. Eh, gaskiya magana ke.
Mun gode, mun gode Allah.
Eh,
Wane godiya zai yi wa jami'an tsaro a
a jami'an tsaro sun iya kawo gurin, sai dai muna fata su ƙara haƙuri da mutane, saboda yunwa ba ƙaramin masifa ba ne. Wallahi wani ba yana fitowa don sarransa ba ne, wallahi yanayi ne na rayuwa na matsi. Dan wani zai yiwu a ce kamar yadda nake a nan wurin Dutsen Ma, yana da wansa yana can wajen roundabout. In ya san je gida roundabout ɗin nan zai samu wansa ya bai ₦1,000 da zai so shinkafa loka biyu kai iyalin shi. Wallahi sai ya haka, sai dai kawai roki da jami'an tsaron su yi haƙuri su yabe mishi. Amma tsakani da Allah akwai matsala na ainihin hunger coronavirus, wallahi. Hunger ɗin nan virus ta damu mutane sosai sosai tsakanin Allah. Muna fata gwamnati za ta taimaka da wanda Allah ya ruwa masa asiri. Gaskiya a taimaki al'umma, wallahi ana cikin tsanani.
To ita ka sun ja wa'annan yara su ne mana bakin gwargwado, kuma ba magana son kai, ba magana ƙabilanci. Abin da suke yi wallahi ya dace, amma don Allah su ƙara yin haƙuri da mu, tunda mu sai mun mutu mu nemi abin da za mu ci. Ka gane ko? Ba mu da wani abin da za mu yi kan dole ne yanzu kamar ni ai dattijo ne. A ce na zo wani yaro ya nemi magana, kai baba ina za ka koma. Ka gani sai in ji abin duk bai min daɗi.
Gaskiya za ka ci ba.
In ji bai min daɗi ba. To dole ne ya sa nake fitowa nan da kake gani, ba wai wani abu yake sa muna. Ita kuma gwamnati da halin da muke ciki sun sani, su kuma wakilai ne na gwamnati. Ya kamata duk yanzu abin da halin su ai ma'aikata ne, duk irin halin da muke ciki wallahi sun sani. Kuma Allah ne ya sanar da su wannan aikin sa ne. Ina daga cikin training ɗin da aka yi musu.
Gaskiya ne. To mun gode, mun gode baba. Kuma wani kira za ka ma gwamnati game da wannan hali da ake ciki, maganar sassautawa da kuma wasu suna cewa ya kamata a janye kofin nan, wasu kuma suna cewa a sassauta. Me kai za ka ce game da wannan?
Wallahi ni ma ina daga bayan cewar duk wannan abu mu da su gaba ɗaya mu koma ga Allah. A janye wannan abu. A bar kowa ya tafi je harkokinsa. Ni abin da na ga ya fi zama alkhairi kenan a gare ni. Har ita gwamnati.
Baka tunanin cewa gwamnati idan ta janye wannan kofin za a iya samun matsala saboda cutar zai daɗa yaɗuwa ko ina da ko ina?
Ai ba gwamnatin ta saukar da shi ba. Allah ne ya kawo shi. Kuma ko game da sallar juma'a nan da ake cewa kan mu je mu sallar juma'a. To yanzu da Allah wani ba a san martabar da Allah ya yi ba. Ana gama sallar nan wani ɗauki hannunsa ya ɗaga sama yake Allah kai mana kaza, ka raba mu da kaza. Allah sai ya karɓa. To alhamdulillah.
Mutane suna ta koke-koke game da tare su da aka yi a gida. Wasu kuma suna cewa abin da aka yi yayi. Kai me shawaranka, me naka ra'ayi?
Eh to, ni dai a nawa dai ra'ayin shawaran da zan iya ba gwamnati. In da tunda ta tare mutane a gida, ta daure ta tausaya ta ba mutane abin da za su ci. Saboda wayansu sai sun fita za su nema za su samu abin da za su ci.
Amma baka tunanin cewa hakan da gwamnati ta yi ta taimaka ma mutane ne saboda mutane su samu lafiya kar kuma cutar ta yaɗu a cikin mutane?
Eh, ta yi ƙoƙari ta wani fannin, amma ta wani fannin kuma ba ta yi ƙoƙari ba.
To wani shawara kuma za ka ba gwamnati?
Shawarar kenan ta dai tausaya ta duba al'umma. Abin da al'umma za su ci a tausaya a ba su shine daidai, amma an tsare mutane a gida an bar su ba abin da za su ci, kaga ba a tausaya musu ba. Ko da mutum ya fito ya ga ba wani ba shi da daɗi.
Sai na kamar kuma shagon bayan ka nan kamar abu.
Eh, nan shagon kemis ne, shi ka san me kemis an ce.
A menene sunanka?
Sunana Abdurra'uf.
Kai mazaunin anguwan nan ne? To ya yanayin mutanen anguwan na wannan cuta na corona?
Yanayin wannan cuta, wannan COVID-19, gaskiya an tsare mutane a gida ba sa.
To mutane ba sa fitowa, ka ce mutane ba sa fitowa, kuma sannan na ga wasu jefi-jefi suna fitowa kuma shagon ka ka buɗe.
Eh, jefi jefi ne, kuma mu kamar da muka buɗe wannan shago, mun buɗe ne saboda marasa lafiya da suke wasu za ka ga cutar ta yi tsanani, dole sai sun zo sun sai magani. Shi ya sa muka zo muka ɗan buɗe saboda mu taimaka wa mutane.
To ya yanayin mutane, gwamnati suna ta rarraba abinci da sauransu, kai kana jin yanayin mutanen da suke zuwa sayan magani, kana jin wani daga ciki, ba ka taɓa jin wani daga ciki ya zo ya ce an zo ya samu abinci ba?
Gaskiya ni dai a zahirin gaskiya ban taɓa ganin mutum ɗaya wanda ya ce ya samu abinci daga gwamnati ba. Amma dai muna jin labari a yanar gizo-gizo, a kafafen yaɗa labarai, za ka ji an ce gwamnati ta ba da tallafi kuma ana rabawa, amma mu fa a zahiri ba mu taɓa gani ba. Gaskiya. Ba kuma wanda na gani wani aka ce gashi yau ya zo yana murna an ba shi wannan tallafi, ni dai ban gani ba. Kuma ni na san gwamnati da ƙoƙari za ta iya badawa ɗin, amma kuma yana da kyau in ta ba da ɗin ma za a bi diddigi yanda ya kamata, yanda kowa zai samu. Amma gaskiya talakawa suna cikin halin ha'ula'i. Ya kamata a duba su, ga lalura, ga rashin kuɗi, ga kuma ba a fita nema, kuma ga lalura, babu wanda zai baka, wanda zai baka ma shi ma yana ta kansa. To saboda Allah ina kira ga gwamnati ta daure ta duba mutane talakawa, ta duba su da idon rahama, ta tsaya kai da fata ta tallafa musu.
To ya yanayin kuma haɗin kai da jami'an tsaro, ko ban sani ba ko jami'an tsaro suna baku a nan yankin naku?
Eh, jami'an tsaro suna ɗan takurawa gaskiya, suna takurawa wasu, wasu kuma suna ƙyale su. Amma gaskiya wani lokacin suna matsa mutane.
Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.